Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau, kashi na 31 na marubuciya ne na Kedi. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Duka 'yan gidan suka tsaya suna kallon abin mamaki, suna kallon kasantuwar Malik a tsaye a gabansu. Cikin sarƙewar murya da take mata wahalar fita da tare da numfashi, Afifa ta ce, "Yaya Malik, kai ne kuwa?" Lalasan murmushi ya saki sannan ya ce, "Ni ne dai Yaya Malik ɗinki mai ƙaunarki, yau ga na dawo gare ki. Shin ba za ki zo ki rungume ɗan uwanki ba kamar yadda kika saba a koda yaushe?" Ya yi maganar yana buɗe mata duka hannayen shi. Da gudun tsiya Afifa ta nufi gurin shi da niyyar za ta rungume shi kamar yadda ya buƙata. Sai dai kafin ta ƙarasa wajen ta zube a ƙasa sumammiya. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da wani irin sauri Malik ya jefar da jakar da ke rataye a kafaɗun shi, ya yi kan Afifa da gudu yana kiran sunanta da ƙarfi, ya kai hannu kenan zai taɓa ta. Cikin mugun buga tsawa Naina ta dakatar da shi da faɗin, "Kar ka sake ka taɓa min ‘yar uwata da wannan ƙazamin hannun naka." Cak Malik ya dakata da niyyar taɓa Afifa da yayi, ya jiyo da rinannun idanun shi waɗanda suka yi jajir lokaci guda saboda tsananin ɓacin rai yana kallon ta. Ƙarasawa wajen Naina ta yi tana tafa hannu ta ce, "Sai yau, na ce yau ne ka tuna da mu?" Na Afifa da ke yashe magashiyan a ƙasa ta yi da hannayenta waɗanda suke tsananin rawa tana faɗin, "Dube ta baiwar Allah, yau tana cikin farin ciki, amma da zuwanka kalli yadda ta ƙare fa. Yanzu ka faɗa min, me za ka zaɓi wannan ranar? Wannan ita ce ranar mu ta farin ciki, ba ranar ka ba. Amma dubi ka gani daga zuwanka, dubi baiwar Allah yadda ta ƙare a suma fa." Maganar ta ce cikin hargowa da tsananin ɓacin rai, gaba ɗaya ta manta wanda yake tsaye a gabanta, ta manta ɗan uwansu mai ji da su. Ta rufe idanu tana zazzaga mishi masifa, tana fitar da dukkan baƙin ciki da damuwar da suka daɗe suna caccakar zuciyarta. Zubewa Malik ya yi gwiwoyin shi duka a ƙasa yana zubar da hawaye, hawayen da bai zubar da su ba ranar da ya bar gidan, hawayen da ya daɗe yana jiran fitowarsu sai yau suka ƙaraso. Saboda tsananin kuka ma ya kasa magana. Shi kuwa daɗin su, wato Mr. Mai Kyau, ashe tuni ya daɗe da yin suman tsaye ba sani ba, tun lokacin da Malik ya juyo da kuma tun lokacin da shalelan shi ta zube a ƙasa sumammiya, alamar ciwon ta ne yake so ya taso. A tsakiyar gida ya yi Uncle Yusuf kallon su gaba ɗaya yana faɗin, "Ku shiga daga ciki ya ƙarashe maganar zai fi." Ya yi maganar yana kama hannun daɗin wanda ya zama kamar mutum mutumi, sannan ya kalli Anti Yusra ya ce da ita, "Ku kamo Afifa ku shigo da ita ciki." Kallon shi ya mayar kan Malik da har yanzu yake a durƙushe. Cikin sanyin murya Uncle Yusuf ya ce, "Ka ɗauko kayanka ka shigo ciki," sannan ya yi gaba. ‘Yan uwa, bari mu ja ku can baya domin ku ji masomin labarin. A shekarun baya da suka wuce, Alhaji Samir Lamido shahararren mai dukiya ne wanda duniya ke ji da shi, a domin kuwa ba iyaka ƙasar Najeriya sunan shi ya tsaya ba, hatta da ƙasashen waje sunan shi ya zagaya. Yana da tarin dukiya mai yawa wanda shi kan shi bai san adadi ba, ga kamfanonuwa kala-kala gare shi ka faɗin Najeriya, ba jihar da babu kamfanin shi. Sannan kuma shi ne mamallakin wannan shahararren kamfani na sarrafa magani, wato SL Pharmaceutical Industry da ke babban birnin Abuja. Alhaji Samir Lamido asalin cikakken ɗan garin Jigawa ne gaba da baya, sai dai mahaifiyar shi da ta kasance cikakkiyar 'yar Adamawa State ce. Matan shi na aure uku, matar shi ta farko ta kasance Hajiya Harira, wacce aka musu auren gida. Hajiya Harira ba ta taɓa haihuwa ba tsawon zamanta da Alhaji Samir Lamido.
Sai kuma matar shi ta biyu, Dr. Rahima, wacce ta kasance Balarabiya ce ta ƙasar Sudan. Alhaji Samir Lamido ya haɗu da matar shi ta biyu Dr. Rahima ne a wani taron manyan likitoci na duniya da ya halarta a ƙasar Sudan, babban birnin ƙasar wato Khartoum. A lokacin kallo da ya yi ma Dr. Rahima ya ji ta kwanta mishi, ai kuwa bai yi wata wata ba bayan ya kammala taro ya same ta da zance. To da yake ita ma Dr. Rahima tun daga kallon farko ta ji ta kamu, sai ba a ja zancen da nisa ba, duk da dai da farko halinta sun so su ba da matsala kasancewar Alhaji Samir Lamido baƙar fata. Amma daga baya komai ya wuce an sha biki. Sai matar shi ta uku kuwa, Hajiya Zuwaira. Hajiya Zuwairiya, wacce ta kasance 'yar Maiduguri, ita ma dai babbar likita ce. Alhaji Samir Lamido yaransa guda biyar ne da Dr. Rahima, huɗu da Hajiya Zuwaira, tara kenan. Yunus shine babba a kaf yaran gidan wanda ya kasance ɗa ne ga Dr. Rahima, sai kuma Zuwaira wacce ta kasance ɗiya ta biyu a gidan kuma ya ga Dr. Rahima. Sai Yusuf ɗa na uku ga Alhaji Samir Lamido, shi kuma ya kasance Hajiya Zuwairiya ce ta haife shi. Abubakar na huɗu shi kuma Dr. Rahima ce ta haife shi. Tsakanin shi da Yusuf sati ɗaya ne, domin kuwa a ranar sunan Yusuf Dr. Rahima ta haifi Abubakar. Sannan sai Samir na biyar wanda ya kasance ɗa ne ga Zuwairiya, kana sai Sakina ɗiya ta shida ga Alhaji Samir Lamido, sannan kuma Dr. Rahima ita ce mahaifiya a gare ta. Sai Jawahir ta bakwai da Jummai ta takwas, waɗanda su ‘ya'ya ne ga Hajiya Zuwairiya. Tsakanin Jawahir da Jummai shekara ɗaya ne kacal, sai ya kasance Jawahir ce babba sai Jummai mai bi mata. Sai auta Sagir yanda ya kasance gaba ɗayansu shi ne ƙarami, domin kuwa tsakanin shi da su Jummai shekaru 2 ne, Dr. Rahima ita ce mahaifiyar shi. Sai ya kasance Yunus, Wairiya, Abubakar, Sakina, Sagir su ne yara ga Dr. Rahima, yayin da ya kasance Yusuf, Saminu, Jawahir, Jummai sai kuma su ne yaran Hajiya Zuwairiya. Yaran Alhaji Samir Lamido sun kasance kyawawan gaske na bugawa a mujalla, domin kuwa kaf cikinsu babu munana, tabbas kuma dai su masu karatu ba za ku iya hakaito yadda kamar su za ta kasance, domin kuwa jinin Larabawa, Hausa, Fulani kuma Kanuri hakan zai kasance. Gaba ɗaya yaran sun taso da kyawu na musamman daɗin daɗawa ga su da wani abu da ya yi ƙaranci a wannan zamanin, wato haɗin kai. Suna ƙaunar junansu sosai, domin kuwa idan kai baƙo ne ka zo gidan, to fa ba za ka taɓa gane ɗan wannan ɗakin ba, musamman ma da ya kasance Yusuf da Abubakar a gurin Hajiya Harira suke zaune, sai karantse ita ta haife su, domin kuwa abin da take musu ko iyayensu mata da suka haife su ko iyakar abin da za su yi musu kenan. Sai dai wani abu, da kyawun yaran Alhaji Samir Lamido ba fa komai ba ne idan aka haɗa da kyawun Abubakar, domin wani irin madarar kyau ne da shi na musamman wanda kafin a samu mutum mai irin kyawun shi a wannan lokacin sai an tona. Sannan kaf yaran Alhaji Samir Lamido shi ne son kowa ƙin wanda ya rasa, domin kuwa a gidan har da ma kaf ahalin son shi suke kamar me, domin Allah ya mishi wannan farin jinin. Sanadin haka har suna aka sa mishi a family da abokan shi suna kiran shi da mai kyau, domin kuwa shi ɗin mai kyau ne. Gaba da yaran gidan maza suna karatu digiri ɗinsu a birnin London, yayin da Yunus yake karantar sociology, ma'ana ilimin halayyar zaman jama'a ko kuma halayyar ɗan adam. Abubakar da Yusuf kuma suke karantar entrepreneurship, ma'ana harkokin kasuwanci. Samin kuma ya ke karatun likitanci ɓangaren surgery, shi kuma Auta Sagir yana karantar biology, ma'ana ilimin halitta. Matan kuwa a ƙasa Najeriya suka yi karatun su a wancan lokacin, yayin da Zuwaira take babba ta gaji mahaifiyarsu Dr. Rahima, tana karatun likitanci ta ma a babban university da ke Jigawa State na wancan lokacin.
Sai kuma Jawahir 'yar kwalisa, ita Fashion and Love Affairs take karanta, sai Jummai da Sakina suna karatun likitanci, suna ɓangaren ENT. Haka rayuwa ta ci gaba da lulawa har bikin Yunus babban yaya da kuma matan gidan duka Zuwaira, Sakina, Jawahir sai Jummai ya taso. Yayin da Yunus zai auri Yagana, ɗiya ga ƙanwar Hajiya Zuwairiya, auren soyayya. Zuwaira kuma za ta auri wani ɗan unguwarsu mai suna Jamil, wanda tsohuwar soyayya ce, domin kuwa tun suna yara suke son juna. Ita dai Jamil ɗin ɗa ga Alhaji Jalaluddin, aboki ga Alhaji Samir Lamido. Sai Sakina, wacce ita kuma wani ɗan Adamawa State za ta aura da ya ga yayan ɗaga yayan Hajiya Harira, auren muna son junanmu. Sannan Jawahir da Jummai su ma duka a nan Jigawa State mazajensu za su aura suke, kuma duka auren so da ƙauna ne. Haka aka sha shagulgulan biki aka gama lafiya, daga nan kuma aka kai amare ɗakunan mazajensu, shi kuma Yunus ya ɗauki amaryarsa Yagana ya wuce da ita ƙasar France, inda ya samu aiki a ofishin jakadancin Najeriya da ke a ƙasar. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Abubakar da Yusuf har da Samin suka kammala karatunsu, ya rage saura Sagir ya kammala. Wata ranar Saturday, zaratan samarin 'ya'yan Alhaji Samir Lamido suka sauka a ƙasa Najeriya a nan International Airport da ke Jigawa State. Ba su faɗa wa kowa a gida dawowarsu ba, sai dai kawai ganin su aka yi a gida. Lokacin Alhaji Samir Lamido an fara tara jikoki ta wajen su Zuwaira, bayan haka ma tsufa ya fara zuwa ba laifi. Haka aka sha murnar dawowarsu sosai, bari ma dai Hajiya Harira kamar ta goya 'yan biyunta, kamar yadda ake faɗa Abubakar da Yusuf, don murna kamar ni. Satin su Abubakar ɗaya da dawowa Najeriya, zuwa lokacin Abubakar ya samu aiki a Abuja, yayin da Samin ya samu a Lagos. Yusuf kuma a Maiduguri ya zaɓi ɗaya daga cikin kamfani na Alhaji Samir Lamido zai ci gaba da kula da shi a can Maidugurin. Wannan abu ba ƙaramin daɗi yau Hajiya Zuwairiya ba. Wata rana Asabar gaba ɗayansu jama'ar gidan suna zazzauna a falon gidan, har da su Zuwaira, Sakina, Jawahir, Jummai da suka zo ganin gida da yaransu. Yunus ne kawai babu, da yake yana zaune a France ne da iyalan shi. Ana cikin fira suka ji an kwankwasa a ƙofa, Sakina ce ta miƙe ta je ta buɗe don ganin waye. Nan fa ta tsaya tana kallon kyakkyawan matashin saurayin da yake tsaye a gabanta yana sakar mata murmushi, cikin sanye cikin t-shirt ja da kuma wando jeans ash kala, ya ɗaura rigar sanyi a saman t-shirt na jikin shi, ga sumar kanshi mai tarin yawa a waje, bai sa hula ba. Da sauri ya jefa trolley ɗin da ke hannun shi, bai tsaya komai ba, ya rungumo ta yana faɗin ya yi kewarsu baki ɗaya. Da sauri Sakina ta ture shi daga jikinta tana dariya ta ce, "A ba Sagir, kai dai baka girma ne wai sai ka shigo daga ciki." Ta yi maganar tana ɗaukan trolley ɗin shi da ya jefar. Gaba ɗaya mutanen da ke zazzauna a falon suka mimmiƙe tsaye suna kallon Sagir cike da mamaki, shi kowa ko a jikin shi, sai ma ƙarasawa da yayi ya ɗauki jaririn Jawahir yana mishi wasa. Yusuf da mamaki ya ɗan sake shi ya buɗe baki ya ce, "Kai kuma daga ina haka?" Jiyowa Sagir yana kallon su gaba ɗaya, da sauri ya ƙarasa ya rungume Alhaji Samir yana faɗin, "Abi, ka gani ko? Wato ‘'ya'yanka ba sa ƙaunar autanka, duka suka gudu Najeriya suka bar ni. Shi ne ni ma kawai na gudu nan, kaga sai na ƙarashe karatun a nan tunda na kusa kammalawa." Ya yi maganar hankali kwance yana zama a kujera. Su ma komawa suka yi suka zazzauna, su kuma aka shiga gaisawa. Bayan komai ya lafa, Zuwaira ta kalli Sagir tana cewa, "Muna ji, sai kuma haka menene? Kawai ka ɗauko ƙafa ka dawo gida, yanzu me kake so a yi maka?" Kai tsaye ba ta amsa da aure. Gaba ɗaya falon suka zubo mishi idanu suna kallo. Dakta Rahima ta kalle shi da kyau ta yi murmushi, sai dai bata ce komai ba don ita mace ce marasan hayaniya sosai.
Ka ga naka na ce ungwa naka kaji, cewar Samin yana jefa mishi da kuwa. Su kuwa Abubakar da Yusuf mamakin ƙanin nasu ya hana su magana. Dariya Sagir yayi yana cire wayar shi a aljihu. Sai da ya ciro sannan ya lalubo wani hoto na wata matashiyar budurwa daga wayar ya tsakiyar falon yadda kowa da kowa zai gani, sannan ya ce, gata sunanta Suwaiba, 'yar Kano ce, karatu ya kai ta London, shine muka da can muka fara soyayya, ni kuma na ji ina son aure, shine kawai na yanke shawarar na same ku na faɗa muku domin a je Kano a nemo min aurenta. Yana ga maganar ya kuma zooming ɗin hoton nata yadda za su gani yadda ya kamata. Baki ya sake wannan karan gaba ɗaya suke kallon shi sun ma kasa magana don mamaki. Miƙewa Yusuf ya karasa wajen da yake kamo hannun shi ya nufi ƙofa da shi, bai yi wa kowa magana ba. Da sauri Hajiya Harira ta ce, na za a kai shi ne? Juyowa Yusuf ya yi yana kallon duka 'yan falon, kana ya yi murmushi kai tsaye ce, na ga alamar ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Wannan ne dalilin da ya sa zan kai shi asibitin mahaukata. Kin san akwai wani abokina a can, sai ya taimaka ya duba mana lafiyar shi. Idan akwai mai zuwa a cikin ku, falillahi alhamdu, sai ya zo mu tafi tun kafin abin nashi ya nisa fa. Ya maganar yana gintse dariyar shi. Miƙewa Jawahir tai tana faɗin, Allah sarki autanmu, ashe shi yasa na ga yana abu kamar wanda baya a cikin hankalinsa, ashe kuma abin da nake gani ya zama gaskiya. Ai ko mu yi sauri ya Yusuf, dan ka san yamma ta fara yi, kar su tashi daga asibitin. Ita ma ta maganar tana ɗaukar jakarta da jaririyarta hannu kamar da gaske. Ganin dai da gaske suke kallon mahaukaci suke mishi yasa Bashir ya ƙwace hannun shi daga cikin na Yusuf ya ruga wajen Alhaji Samir ya zauna kusa da shi yana faɗin, Allah abi waɗannan yaran naka ba sa suna. Kana da yi gani wajen asibitin mahaukata za a kai ni. Ya maganar cike da shagwaɓa. Su kuwa mutanen falon me za su yi dan ba dariya ba, aikwanan suka shiga yi babu ƙaƙƙautawa cikin farin ciki. Bayan sun yi shiru ne aka ci gaba da fira, Abubakar ya kalli Sagir ya ce, "Au, yanzu haka za ka zauna ba za ka shiga ɓangaren ka huta ba?" Dariya Sagir ya sannan ya dawo ƙasa ya zauna yana kallon su gaba ɗaya kana ya ce, kun san wani abu kuwa? Duka tunaninsu wani abin kirki zai faɗa, saboda haka duk suka haɗa baki wajen cewa a'a sai ka faɗa. Jummai ta gyara zama tana faɗin a ganin mu sai ka faɗa sannan za mu sani. Murmushi ya yi sannan ya ce, da gaske nake fa, Allah aure nake so, wannan ne ma babban dalilin da ya sa na dawo. Sakina ta ce, kai Sagir, yanzu a gaban Sajiya da Abi kake wannan maganar, baka jin kunya? Dadin daɗawa ga yaran kama a wajen. Ta maganar tana yi mishi nuni da ƙananan yaran da ke falon 'yan dugui-dugui da su suna wasanninsu. Murmushi ya kuma ya ce, a to ai wannan dalilin ne ma ya sa nake maganar a gurin, saboda na ga suna gurin kawai da yi ba ku ga Suwai ba ta bace. Da sai kun fi ni kosawa na aure ta kafin wani ya ƙwace min ita. Ko kunya babu yake maganar yana kuma nuna musu hotonta kala-kala sai kuma magana kenan. Zai kuma magana kenan Samin ya ɗauki kushin a sofa ya jefa mishi yana faɗin, yi mana shiru ɗan nema, baka da kunya ko kaɗan, gashi ka je London ka kuma koyowa salo-salo. Dariya kawai Sagir yake yana faɗin, wallahi ya yi Samin, kai ma ka san yadda London ɗin nan take, gaba ɗaya sun mayar da bawan Allah kamata kullum sai dai ne ta ɗaukar azumi fa kuma. Au, ba dai za ka yi shirin ba ka ci gaba ne ko? Cewar Samin yana dariya. Tuno wani dirama da ya taɓa faruwa tsakanin Sagir da wata baturiyar London. Sagir ya kalli duka mutanen falon yana faɗin, kun gani ko, tunda kuka ga yana dariya shi ma auren yake so, saboda haka kawai a haɗa su da siya Yusuf a lokaci guda. Tashi Samin ya yi daga zaunen da yake ya nufi Sagir zai kama naɗa, ai da sauri Sagir ya miƙe tsaye yana faɗin, ya Samin, na fa taimaka maka ne tunda na ga kana jin kunyar faɗa fa. Ya maganar yayin da suka fara zagaye falon shi da Samin yana bin shi zai kamo ya daka.
Shi kuma ya ƙi bari. Hakan ta kasance sai faman zagayen ƙaton falon suke da farin ciki kamar wasu ƙananan yara, ko da ba ma wasu shekaru na a zo a gani ba ne tsakaninsu. Samin ganin Sagir wahalar yana wahalar da shi kawai yake, ba tsaya zai yi ba. Ya sa shi ya koma ya zauna yana faɗin, "Tun da haka ne sai na faɗa kowa ya sani." Sagir da ke can gefe tsaye ya sauke baki ya ce, "Ka faɗa mana sai me?" Samin yana dariyar mugunta ya ce, "Kai kyakkyawar Afirkan Najeriya, ka ce na faɗa. Na faɗi komai ko?" Jin abin da Samin yake cewa, ai Sagir bai san lokacin da ya wata sufa ba, sai ga gaban Samin ya rufe mashi baki da dukan hannayen shi, faɗi yake, "Haba mai yaya Samin. Ka fa ce ba za ka faɗa wa kowa ba, in dai ni ne na daina maganar aure in dai ba za ka yi wannan maganar ba. To daga yau ma zan dinga kiran ka da yaya Samin, shikenan? Daga yau fa haka za ka dinga zan dinga kiran ka da shi, ka ji yaya Samin?" Gaba ɗaya Sagir yana maganar ne a ruɗe. Tsoron shi Allah kar Samin ya faɗa wasu Abi da siya Yusuf abin da ya taɓa faruwa tsakanin shi da wata baturiyar London. Murmushi kawai Alhaji Samir Lamido yake ganin yadda family ɗin shi suke cike da farin ciki ga haɗin kai. Wannan ya nuna mashi kenan ko da bayan ran shi ahalin shi ba za su tarwatse da rashin zumunci ba. Kallon matan shi da ke zagaye gefen shi yana kuma sakin murmushi nishaɗin, can cikin zuciyar shi kuwa tasbihi yake yana godiya ga Allah da ya azurta shi da wannan kyakkyawan ahali abin kwatanci cikin birnin Jigawa State dama ƙasa Najeriya baki ɗaya har da ƙasashen waje, farin ciki yake mara misaltuwa. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.